فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم.
Sai ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Annabi alaihi ya tafi da rundunar yaƙi tun daga Madina har sai da ya je ƙofar gari ba a iya ganin rundunar ba. Ba wai mu'jiza yi ba a ce an riƙe ganin mutane, a ƙwarewar yaƙi ce kawai. Suna iya yin haka. Ana iya tura Khalid ibn Walid ya tafiya ta kwana kama 20, runduna masu yawa, amma ko a hanya wani ba zai gansa ba. Suna wannan. To haka Annabi alaihi salam ya yi domin a yi musu dum. Ba a tashi ganinsa ba sai da asuba da safe. Sai ga shi a ƙofar gari, mata sun fito za su je wata buƙata, su gani sai koma gari a guje suna kururuwa, suka ce yaƙi ya ci mu har gida. Sai ya ce ina, an gama. Idan muka zo guri da asuba muka faru gari, to sa'a sabahul manzari na an gama da su. To shine suka fito. To daman nan ne garin Yahudawa, a nan aka yi wannan yaƙi. Suna da garurruka salalim daban-daban daban. A nan ne suka yi amfani da majajjawa da suke ɗaura ƙaton dutse kamar kusan girman ɗaki, a wana shi a harbo shi, tarwatsa gini, tarwatsa mutane. Suka zo aka dinga wannan ɗauki ba daɗin. To Annabi alaihissalam a wannan da daddare sai ce la'uɗiyan nan raya ta gadan rajulan, gobe in Allah ya da zan ba da tuta ga mutumin da yaftahu Allahu ala yadaihi, Allah zai buɗe garin a hannunsa. Amma wannan mutum yana da siffa guda huɗu. Ta ɗaya, yuhibbullaha, yana son Allah. Ta biyu, yuhibbu rasulahu, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta huɗu, ta uku, yuhibbuhu Allah, Allah yana son sa. Sannan yuhibbuhu rasuluhu, manzon Allah sallallahu yana son sa. Allah mun roƙe ka kai mana wannan alfarma guda hudun baki ɗin da zuri'an mu ila mul qiyamati. In ka so ba a so ka ba, magana ta ɓaci. To ka so a so ka, shi ake buƙata. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To da Annabi alaihi ya faɗi wannan siffar, duk sahabbai ruwan alaihim sai da kowa ya burin ya samu mukami. Ba sa son mukami sahabbai, kullum khumuli suke so, kar a san ka. Amma a wannan, saboda wannan siffa huɗu, kowa sai da ya yi burin a ce shi za a ba, amma banda mutum ɗaya, shine sai na Abubakar. Shi sam, saboda shi Annabi ya ishe shi kawai, ba a taɓa samun mutum irin wannan ba. Tun da ya ga Annabi su shi ke duk inda yake baya rabuwa da shi alaihi salatu wassalam. Shi tun da yana da shi ba wannan, ba sai an ba shi tuta ba, ko baya rabuwa da shi. In yaƙin ma za a yi sai a tafi, shi yana kusa da shi, ba zai bar shi ba, kuma zai faru a gabansa za a yi. Allahu anhu. To fa batan nasu ya duku na lailatahu, sai mutane suka kwana suna ta kutsawa a cikin daren, suna ta faɗa, wannan ya ce kaza ake nufi, wannan ya ce wane ake nufi, sai a yi ya wadaha, wa za a ba ita. Falamma asbahan nasu, yayin da mutane suka wayi gari, ga ɗau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yarju an yu'daha. Sai suka sai gurin Annabi alaihi da sassafe, kowanne yana burin, yana fatan a bashi tutar. Da suka je suka tsaya a gabansa, waɗansu har suna ɗage don a hango su. Faƙala, sai ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali ɗan Abi Talib? Faƙila ya Rasulullahi huwa yashtaki ainihi, ya Rasulullah yana fama da ciwon ido, wato ramad, yana fama da ciwon ido. Kala, sai Annabi alaihi salam ce fa arsilu ilaihi, to ku aika masa ma. Fa utiya bihi, sai aka zo masa da shi, an riko hannunsa aka idan a rufe.
Fa basaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ainihi, sai manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya tufi a idan guda biyu, tuf tuf haka, wada alahu, kuma ya masa addu'a, fa bari'a, sai ya warke, ka allam yakun bihi waj'un, kai ka ce bai taɓa rashin lafiya ba. Fa a ɗahun rayata, sai ya ɗau tutar ya bashi. Wa qala Aliyun radiyallahu anhu, kuma a wani gurin sai ya ce kar ka juyo sai ka buɗe garin. To har ya tafi bai tambaya ba, sai da kamar giwa da baya da baya da baya, sai ce ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mislana. Amma a nan akwai alhamza da aka ce a uqatiluhum ne hatta yakunu mislana, shin na yaƙe su har sai sun zama kwatankwacin mu? Kaga maganar wannan buɗe garin ake so a yi, ba kwankarin ake so a yi ba, a karya shi irin yadda 'yan mulkin mallaka suke yi, su zo su ci gari, in sun ci gari kuma su tankwasa 'yan cikin garin, su kuma koya musu harshensu, su koya musu hadararsu, su zama ƙarƙashin su yi mulkin mallaka. A'a, in muka yaƙe su sai sun zama irin, wato zama musulmi, lahum malana wa alaihim ma alaina, duk abin da muke da shi shi za su zama suna da shi, ba wanda zai ce musu tubabbu ko sababbin tuba, ko a nuna musu iyakarsu kwanan nan kuka shiga, babu. Da wanda aka ya shiga tun ranar farko da su, duk abu guda ɗaya ne. Duk abin da aka yi wannan shi za a yi wannan, duk abin da yake ciki na alheri shi za a yi, duk abin da yake na wani hukunci su ma a kansa yake. To sai Annabi alaihi ya ce umfus ala risalika, tafi amma a cikin nutsuwa, hatta tanzila bi sahatihim, haka sauka a farfajiyarsu, wato gefen gari. In ka je ba yaƙi za ka fara ba, sun bad'uhum ilal islam, sai ka kiransu ya zuwa musulunci, kai musu bayani yadda za su gane meye musulunci, me ake so da su, me ake so su zama. Sannan bayan ka gama wannan, wa akbirhum bima yajibu alaihim, sai ka ba su labarin abin da ya wajaba a kansu min haƙƙin lahi ta'ala fihi, na haƙƙin Ubangiji a cikin musulunci, me ake so, me haƙƙin Allah a cikin musulunci dangane da su a wajen itikadi da wajen ɗa'a da wajen amincewa da wajen miƙa wuya, me ake so a gare su, to ka sanar da su. Misali kwatankwaci, a ce muna da awa 24, za mu ci mu sha, za mu yi bacci, za mu tashi, za mu yi nishaɗi, za mu tafi gona, za mu tafi kasuwa, za mu je ofis, za mu yi komai. Amma a awa 24 ɗin nan, Ubangiji ya ɗaibi minti 25 ya ce shi ne nasa, sauran da ya bar maka. Sallah nawa ake yi? Biyar. Kowace ba ta wuce minti 5. In ka lissafa minti 25 kenan shine nasa. To shine haƙƙin Allah wannan mutum ya yi ƙyashin ya ba wa Allah wannan, ya bar maka awa 23 har da mintuna. To irin wannan ake so a sanar, mutum ya gane. Sannan in ma kai abin kanka zai koma, ba zai koma kan wani ba. Ita sallar ita ce take ɗauke da dukkan abin da ake so, domin kagira ce, kagira ce sallah. An san kagira ai, shine wanda idan sarki ya taho da sallah, za ka ga wani yana da tufafi iri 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 iri, gudun guntu an saka, wato yana gaya wa duk wanda ya zo idi, irin tufan da kake da shi akwai shi a jikina. To yasa sallah kagira ce, akwai zakka a cikinta, akwai azumi a cikinta, akwai haji a cikin duk abin da ka sani da musulunci, tauhidi, akwai motsa jiki a cikinta. Duk wani nau'in motsa jiki da za ka yi a duniya ba wanda ya kai na sallah a irin ruku'u da sujada. Komai tana ɗauke da shi a iya wa'annan mintunan da aka yi. Sannan ita ce take sada tsakaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala, take nuna maka yadda Allah yake da karamci. Masu mulkin duniya idan kana so ka gansu, to fa sai ka je ka sanar da masu kulawa da su, su ne protocol, sai an yi booking, an tanadar maka rana da lokaci da iya mintunan da za ka gan shi.
Kai kuma kai ƙoƙari ka zo a lokacin ka gan shi, mintunan suna cika dama za a raga maka, za a fidda kai. To shi ma Ubangiji shi kuma sai ya baka dama in ka zo ta wannan sallar, ɗaura alola. In baka da ikon alola, yi taimama. In kana so ku gana kawai, yi kabbara harama. Kana yi an buɗe maka fada. A wannan lokacin duk mala'ikun da suke tare da kai ba san me kake da Allah ba. Ba wani makaluki da ya san me kuke daga Allah sai kai. Kuma ba wanda ya isa daga kai sallama. Lokaci ya isa. Sai lokacin da kace assalamu alaikum sannan aka gama wannan. Kana yin sujada kana ƙara kusaci da shi. In kana tsaye a wannan lokacin daman kana nuna wa Allah kai fa kaifi ɗaya ne, ba bakin ganga ba ne. Ba bakin ganga ba ne. Ba za ka yi wuni-wuni dama ko hagu ba, ba rawa. Sannan kuma kana jin tsoro wannan tsayuwar da kake a gabansa, ka tabbatar za ka yi irin ta ranar alkiyama. Zai tambaye ka komai naka. In kai ruku'u, za ka tabbatar cewa an maka izini a fada cewa shigo. Babu mutum in ban da soko ko wanda yake gaula wani zai yi masa izini a fada yana shiga ya fara faɗa kukansa. Dole sai ya gaisuwa. To wannan ruku'un da ake yi tasbihi ake, gaisuwa ce cewa an maka izini ka shigo fada. A lokacin da kai wannan gaisuwa za a ce irfara a saka daga kanka, faɗi buƙatarka. A fada ko mutum neman sa ake, ruwa a jalo an baza hotunansa da waye, amma in ya shiga fada, fadar gaske, yana faɗuwa ya ce yana neman taimako, ba za a ce shi ne wanda ake nema, ce faɗi abin da ya dame ka. Sai bayan an gama warware masa sannan kuma a dawo wancan. To mutum yana wannan sai a ce daga kanka. To shi sa in ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya saurari wanda ya gode masa. Sai kuma ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, godiya ta tabbata gare ka tunda ka saurare ni. Zo sai ka sujada. Da malla in shakartum la azidannakum. Wannan godiya da kai sai a ƙara maka. Kana yin sujada, Annabi alaihi salam ya ce azimu fihi rabb, sannan aksiru min addu'a, sai kai ta addu'a. Duk abin da kake so a wannan lokacin sai ka faɗa. Wasu judu ne wa qatarib, ka fi kowa kusa da Allah a wannan lokacin. Haka za ku yi te da Ubangiji subhanahu wata'ala sai lokacin da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sannan wannan munajatin ya yanki. Wannan ake so a nuna wa su mutane su sani cewa ba wani bautarwa ba ce, ba abu ne, alheri ne naka ba kan alheri kan alheri kan alheri.